Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan dambe, masu gidajen dambe, 'yan kallo, kai wani lokacin ma har makaɗa mukan kawowa a wannan zaure. To yau ga mu tare da Shagon Ɗan Asibi. Za mu tattauna da Shagon Ɗan Asibi ne kamar yadda kuka sani zai fafata dambe da 'yar mage, 'yar mage ba ki daɗin goyo na ɓangaren kudu. To za mu ji shin Shagon Ɗan Asibi, kafin in bashi lokaci ma dai ya ɗan gabatar da kansa, ya gaya wa duniya irin alfahari ko cika baki ko kuma alkawari wa Gurmaɗa. Shin zai ka 'yar mage ko kuma ba zai ka 'yar mage ba? Shin gabansa ya faɗi ko kuma dai gabansa bai yi dakan uku uku ba? Yanzu dai kafin ma an gabatar, ba na ɗan taɓa girjinsa in ji gabansa ya ɗan yi dakan uku uku. To Shagon Ɗan Asibi, na ji gaban ka dakan ɗaya ɗaya yake, bai yi uku uku ba tukunna. Shagon Ɗan Asibi, na baka lokaci minti 1, ɗan gabatar mun da kanka.
Assalamu alaikum.
Amma ni ka a dakata kafin ka ci gaba, dan Allah. Ni fa ka san ƙa'idar shiri na. Idan ina shiri da ɗan dambe, yanda dai a ce da wata 'yar budurwa nake shiri a nan, in ta ce min assalamu alaikum, to ba zan ji komai ba. Amma namiji ne wanda ake duka, in ji ya mun irin wannan amsa sallama, ai sai in ɗauka kuma akwai razana. Ɗan kallo ba su ce akwai razana a tare da kai ai. Ka gabatar mun da kanka, ka nuna da maza kai namiji ne.
Assalamu alaikum. ‘Yan kallo, Gurmaɗa, Kudu, Jamus. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina gaida masoyanmu maza da mata, yara da manya.
Da wa nake tare?
Shagon Ɗan Asibi.
Shagon Ɗan Asibi, barkanka da shigowa wannan zauri.
Barka ka dai.
Shagon Ɗan Asibi, za ka yi damba da 'yar mage ranar Ladin nan. Damba ne kimanin kuɗi kusan naira 100,000 da ɗan kwabbai. Kun taɓa damba da 'yar mage?
Mu taɓa dambe ba.
Ba ku taɓa damba da shi ba?
Mu taɓa dambe ba.
Kun taɓa haɗuwa gari ɗaya?
Sosai.
Ina da ina ku haɗu da shi?
Mun haɗu Diye-Diye, mun haɗu Alaba, mun haɗu nan ma Maraba.
Shagon Ɗan Asibi, na san ka kalli irin kalar damben 'yar mage. Abin da zan tambaye ka da farko, shin ɗan mage ka da jarumi ne a harkar dambe?
A na yadda.
Jarumi ne?
Sosai.
Ya iya dambe?
Ya iya.
Wanne kalar dambe 'yar mage yake yi wanda shi ya fi firgita ka?
A'a. Ni ba dan duk abokin dambe na in dai za ta haɗa, ba na kallon, ban cika kallon damben wai damben ka wai har ma ya firgita ni ba, ina. Ni damben ka bai firgita ni sai dai in ba ta haɗa ba.
A ƙa'idar damben 'yan mage mai zilliya ne, kai kuma mai zuwa ne. A ƙa'idar damben 'yar mage kai mai zuwa ne, na san na kalli damben ka, kai zuwa kake, baka gudu. Damba kuma ƙa'idar damben 'yar mage, yanda na san damben 'yar mage, shi kuma mai ɗan zille-zille ne. Wanne salo za ka yi wa 'yar mage wajen wannan zille-zillen?
To, ka san dambe, me aka cewa mace mai ciki ce. Komai yana iya faruwa. Kowa na iya buge kowa. Ko ba gaskiya ba? Ko ba gaskiya ba, saboda dambe ne. Mace mai ciki ne, ba a san abin da za ta aihuwa ba. Ko ba gaskiya ba?
Amma ka san ita dambe akwai wanda kana gani in dai ba zaburo ka faɗi ka yi ba, wato da ka zo kana gani ka san cewa zaka ce a wannan in dai ba kaddara ba zan buge shi. Ko a zuciyarka baka jin haka a dambenka da 'yar mage?
A in dai zai tsaya a yi dambe kan, haba. In dai zai tsaya a yi dambe da yardar Allah, minti nawa an ma gama, kai ka sani ai. In dai zai tsaya a yi dambe
in ƙarya nake a tambayi ɗan Najib ko? Eh, Shagon Hashimi. Jiya na tattauna da 'yar mage. 'Yar mage ce kai ya yi wa Kudawa alƙawari cikin minti 3n farko ɗin nan. Kamar yadda kace in dai ya ce kai ma in dai zaka tsaya an tashi ya karɓi kuɗin. Haka ya ce. To kai ma kana ganin kai ma gashi yanzu ka ce in dai zai tsaya Za ka amshi kuɗin. To cikin ku waye ba zai tsaya ɗin ba kenan?
Ni dai kaga dambe na, kaga kalar dambe na. In dai zai tsaya a yi dambe, kai ka sani. Wallahi turmi na ɗaya insha Allah sai an gama.
Wane ne 'yar mage ya taɓa buge maka a Gurmaɗa wanda damun kake Allah Allah dan bata haɗa ka da shi?
Ni ma waye ba. Gaskiya babu.
Wanda 'yar mage ya buge ma shi damun kana son dan bata haɗa ka da shi ko ta kuɗi ko ta kasuwa.
Gaskiya babu.
Babu wanda ya buge maka? Duk Gurmaɗa ba da 'yar mage ya buge maka, duk dukan cikin autan na Aisha da ya dinga yi ɗin nan a damba da suka yi duk bai fasa ta mare ba.
A ya fusata ka tunda abokina ne.
To ya gwada shi bi ina so kaiwa Gurmaɗa alƙawari a wannan dambe. Ka ba su tabbaci cewa ka yi musu alƙawari za ka fidda su kunya a wannan damar za ku fafata ranar Ladin nan a wannan gidan damar Idris Ɓamɓarewa. Ranar Ladi ta yi daidai da 17 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki. Me za ka ce wa Gurmaɗa?
To ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Insha Allahu da yadda Allah, in dai 'yar mage zai tsaya mai dambe, in dai bai sa wayo ba, insha Allahu turmi na ɗaya wannan damben sai an gama shi da yadda Allah.
Idan yanzu kuka yi dambe da 'yar mage wannan sati sai 'yar mage ya buge ka misali, ko kuma ka buge 'yar mage, wa kake so a kawo maka wanda kake son ku ƙara haɗuwa da shi a irin dambe na kuɗi irin haka?
Junior Ramadan.
Junior Ramadan.
Eh.
Me isa gaya wa masu kallo dalili?
Saboda dama muna dambe da shi. Kuma gaskiya ya buge wanda ba na so ya buge.
Wane ne?
Ya buge Dogon Kyallu.
To ka ce in ka gashi je kaje kaman ka je ka kama shi a haɗa damben ka ko ta kyauta.
Ko wancan Lahadin da an ka haɗa mu dambe ban yi ba, akwai dalili.
Menene dalili?
Saboda mu a isko mu cikin gida me daidai a yi ga na ga autan na Aisha babu wanda ba mu bugu don wanda aka kawo nan gidan ga nan maraba ce. Amma kuma sai an kai son kai.
To.
Wanda aka ga dama su an kawar ɗaukowa suna buga dambe. Sai bayan marace ya an tahi sannan za a ca wai ni in buga dambe da Jino Ramadan. Bayan waɗanda za su ba mu alheri sun tahiya. Aka cewa wai mu buga dambe.
Haka ne. Ya kamata a ce an ɗauko ka da wuri-wuri.
Eh mana, ni ma in samu tunda ba aikin banza na ba ko?
Gaskiya ne, kuma na goyi bayan ka ta wannan ɓangare din, gaskiya ne. Wannan laifin wanda suke ɗauko wanne. Eh, za mu iya cewa ƙila kuma ba laifin su ma, ƙila ka san abu da yawa, ƙila sun sha'afa. Ƙila su ma sha'afa suka yi, ka san abun da ka san an ce wai in dambu yayi yawa baya jin mai ko?
Gaskiya.
To kila abun yayi yawa da kaga ranar kuma taro ake yi.
Amma shi ya sani ai muna dambe.
Amma ka taɓa buge shi?
A ban taɓa buge.
Ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Ba kisa tsakaninku. To. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji daga bakin Shagon da Ashibi, ya ce in dai 'yar mage zai tsaya to an tashi, ya amshi kuɗin. Sai kuma ya ce idan ya buge 'yar mage to a kawo Junior Ramadan, domin Junior Ramadan ya ɗan fusata shi don masa da dogon ƙyallu. Ya buge dogon ƙyallu har sau biyu. Wannan abu dogon ƙyallu kuma mai gidansa ne. Don haka yake son a kawo masa Junior Ramadan. In kuma ku jama'a kun tsorata to zai bi shi har kanan fa ya ɗauko dogon ƙyallu fansa, haka ne?
Sosai.
To, kaka ƙara ƙaƙa. To za mu iya cewa masu kallo kada ku bari a baku labari wannan Ladi. An ce dai ranar dai za a kifa ɗaya ƙwala zube ban ƙwarya.
Sosai.
Na baka minti ɗaya, me za ka gaya masu kallo? Mu rufe wannan shiri da kai.
To, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina son a taya mu da addu'a. Maza da mata, Gurmaɗa da Kudawa, don ban sa Jamus.
Ba ka sa Jamus kai ma? Abin da wata Aisha ce shi ya ce ba zai sa Jamus ba. Kai ba ka ce ba ka sa Jamus ɗin ba?
Eh mana.
Saboda mi amma?
Ah.
Ba ka so taya ka addu'a. Ai ba da Jamus za a yi ba, da Kudawa za a yi ba. Ka sani ko ka da masoya? Ka sani ko ka da masoya a Jamus?
Akwai.
Ai ba ka rasa masoya a Jamus ba. To yila masoyinka tunda ba da shi ɓangaren, inda da ɓangaren Jamus za a yi zai ce maka a ba zai maka addu'a ka buge Jamus ba. Amma tunda da Kudu za a yi kila wani jamu masoyinka zai iya maka addu'a ya ce Allah da mu kila shi yar mage dan tsaya masa a rai. Zai ce Allah sa shagon da asibi dan bige mun yar mage ne ya ɗaukan mun fansa.
Gaskiya ne.
To masu kallo, ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma S2 ta kenan. Masu bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, za ku ci gaba da laluban mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu kuma a tashar mu ta TikTok, Instagram, X wato Twitter, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe kamar kullum, kamar yadda aka saba dai. Sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun zo, sai mun gan ku.
Allah ya nuna mana.